A wannan lokaci ana ta hayaniya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wallahi ba a samu daman wannan ƙofa ba ta samu budewa ba sai da aka yi rauni da asalin karantarwar tauhidi wallahi. Kuma sassaucin mu zuwa ga wasu bid'o'i da ake da wasu shirka ya sa yau mushrikai da sunan addini suna da bakin da za su buɗe su kalubalanci Ahlus sunna ko malaman sunna, ko yan bid'a yau suna da bakin da za su buɗe yau su kafa su hura loudspeaker su faɗi shirkar su a fili, su bayyana tatsuniyoyinsu. To in kaga irin wannan na faruwa, to gaskiya karantarwa ne na tauhidi yayi sanyi. In ba haka ba, ai Allah cewa ya qul ja al haqq, Allah ya ce wala wa ma yubdi al batil wala yu'id. Allah ya ce qul ja al haqq, idan gaskiya ta zo, Allah ya ce wa ma yubdi al batil, ba yadda za a yi ƙarya ta iya motsawa. Idan kaga ƙarya ta motsa, to dole akwai sassaucin gaskiya a wajen. Idan kaga shirka tana motsi a waje, to akwai raunin karantar da tauhidi a wajen. Idan kaga bid'a tana tashi, to ka tabbata akwai ƙarancin karantar da sunna a wajen. So ka je ka duba abubuwan da muka baro a baya da karantarwar sunna ya zo yau ya zama ƙauyanci. Akwai abubuwa da yawa da ka san su a da ana yin su da sunan addini, amma yanzu wanda ke yi ma ba kauye ake kallon shi. Wani ma ba tare da an mai wa'azi ya bari ba, ya bari da kanshi, saboda ya ga wani baya yi, wani baya yi, wani baya, shi ma kawai sai saki jiki, shi ma kawai sai aka saje. So mu a kullum wa'azin da ke ko baka zo kayi da'awar cewa kai Ahlus sunna ba ne, mu dai muna so ka zama musulmin kirki, ka daina bid'a, ka daina shirka. Ko baka alakanta kanka daga kowace tafiya ba, mu dai kar muga kana shirka, mu dai kar muga kana bid'a. In baka wannan ba ruwanmu da kai. Amma cikin ɗayan biyun nan a samu wannan yana girmawa yana motsawa, a ba zai yiwu ba. Yanzu idan wasu malaman bid'a ko wasu 'yan tatsuniya suka yi magana, yanzu dariya ake musu, wanda da maganan nan in sun yi ta tana da tasiri sosai, da gaske ake ɗauka. Amma ala yanzu in suka yi magana kan wasu karamomi na ƙarya, wala dariya ake musu, dariya ake musu, sai a maida ma abin comedy. Ba kwa gani? Sai ya zama abin comedy a social media. Saboda me ka wannan? Wallahi tasirin karantawar sunna ne. Da idan suna faɗin wannan magana a majalisoshinsu, rawan jiki ake a saurare su, kuma a ɗauka kaman Allah ne ya faɗa, a ɗauka kaman Allah ne ya faɗa. Da da ne wani ya zo ya ce maka in an mafarkin raƙumi annabi aka gani, ba wanda zai Musa. Amma yanzu ka faɗa ya zama abin dariya. Wani ya zo ya ce maka ga Shehu, in ka gan shi ka ga manzo Allah, abin dariya ne. Ba wanda zai ɗauki wannan a matsayin gaskiya sai wanda yake mashirici gafalalle. Wai wancan ya ce wai idan ka ga shehunsu gaba ɗaya ba inda ya baro manzo Allah, ya ce gaba ɗaya siffar ta manzo Allah ce, ya ce da hancin da komai. Kaga me ya rage? Ya ce manzo Allah ne kawai. Yanzu kona na faɗi ma da aka ce ta yi kama da annabi gaba ɗaya ne kama? Ba fa gaba ɗaya ba, ƴar shi ta ci cikinsa, amma duk a ƴaƴansa ita kaɗai ake cewa ma ta yi kama da annabi. So amma ga wani nan tsakanin shi da annabi shekara 1000 da ƴan kai, sai aka ce wai yana kama da annabi, in ka gan shi sak, wai kai ka ce to ga mana a wani shawa'il muhammadiyyar zaka faɗi wannan a cikin sifofin manzo Allah. Kaga wannan tatsuniya ce, suna faɗa ana musu dariya, ya zama abin mamaki. A da wayannan maganganu suna da ƙarfi. Wani ya ce shi idan aka yi mukabala da sufi, to wai ana ƙure shi, saboda idan kuka fara tattauna in ya tuna manzo Allah komai sai ya bace a kwakwalwar shi. Shi ma kaga wani sabon comedy ne, new sound ne da za a dinga hawa ana dan ba da dariya a kanta, amma kai ka san wannan ba magana ake ta Allah ba.
Ya za ka tuna manzo Allah ilimin da ke kanka ya bace? Ai kaga akwai lamari na lalacewa cikin da suka faɗi wannan zai zama me? Amma wallahi ina gaya muku abubuwan da suke faɗa a kaso 100 shi, na rantsi da Allah ba za su iya maimaita shi ba a yanzu. In suka faɗa kuma mun bar su da mutanen gari. In a media ne mun banka da yan comment sun ishe ka. Ba shi kenan ba. So amma ina faɗa muku dalilan fitowar irin wa'innan abubuwan. Gaskiya malaman mu sun yi sakaci da karantar da tauhidi. Yasa duk wanda ya san karantarwa da nake yi, to ya san ba wahala ka ga na saki littafin tauhidi. Da haka wannan littafin da kaga ina yin ta ba a nan na fara karantar da ita ba. Da haka yana ga wannan ita ce karo na uku da nake sauke littafin nan. Saboda ban yadda ba ne mutane su zauna ba tauhidi. Saboda na san cewa duk ilimin da za a baku, na rantsi da Allah za a iya wayan gari ilimin ba zai muku amfani ba in babu tauhidi. A zo a sa muku wani littafin fiqh, za ka san yadda ake ibada, amma mai sauƙi ne idan wani hayaniya ya zo ka bi. Idan aka sa maka littafin hadisi shi ma za ka iya fahimtar wasu abubuwan addini, amma tauhidin nan ita ce garkuwanka, ita ce garkuwanka. To shi yasa gaskiya duk majalisin da nake bana wasa da tauhidi. Kusan in ce maka ma littafin da na fara karantarwa a duk eriyan nan gaba ɗaya littafin tauhidi ne. To na fahimci rayuwar ba za ta yi ba sai da tauhidi, kuma na san dole duk inda za a je sai an dawo mata. Duk littafin da zaka sa sai ka dawo washe gari wata rana kana sha'awar cewa zaka sa wa mutanen ka littafin wa tauhidi su fahimci waye Allah. To saboda haka wa'innan littafi, wannan littafin kun ga ya ma kusa karewa ko kaɗan ya rage. Mai yiwuwa kafin azumi a kammala littafin ne. Eh, mai yiwuwa kafin azumi kaga an kammala littafin, sai kuma a nemi sabo wasa. To a cikin karatunmu na satin da ya gabata, ya ce muna magana game da wannan hadisin da Jibril ya zo wajen manzo Allah ko, sai ya fitar da darasi guda 12. So ina ji mun tsaya a na huɗu ne. Eh, mun tsaya ko a na uku ne ko na huɗu? Ko huɗu. Za mu tashi a na biyar ko? Na biyar din shine anna majalisar rijali la tagshahan nisa, cewa duk inda maza suke zama a musu karatu to mata ba sa zuwa wajen. Dole in za a karantar ya zama na gefen mata daban, domin maza Allah in yana zama yana karanta kwata-kwata ba mata a wajen. Har ma matan suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koka mishi cewa duk karatun da yake wa maza yake mawa, to su kuma mata fa sai Annabi ya neman musu wurin suraraku sai suke taruwa yana zuwa yana musu. Da haka wanda ya fara karatun mata aure manzo Allah ne. Haka wani ya zo ya ce maka ba kyau karatun mata aure, to dama asali shi karatun mata aure gaskiya namiji ya kamata ya karanta da matan shi. To rashin wani namijin bai da lokaci, wani bai da ilimin da zai koya, shine yasa aka buɗe wa wannan rashin lokacin naka shine ka siya dan malami a ɗauki malami yawa ya karantar da wa'annan matan. Amma asali abin da ake so shine matarka ka karantar da ita a gidanka da kai da yaranka, ku musu, kun gani, ku musu wato ainihin karatu. Na ce ka ku bari su haɗu, kun bari sun haɗu. To saboda haka ba a cakuduwa tsakanin wa mata da maza da sunan za a karantar da addini, ba a yi. Duk abin da za a yi shi da sunan addini to kar a ga mata a wajen, inda da maza a wajen. Dole in ma za a yi matan to ya zama gefen su daban, sauti yana wa, sauti yana kai musu, sauti yana kai musu. Saboda akwai ba a so ya zama na cewa ana samun wato yana rage wa mata kima da haiba, kuma yana rage su ma wa mazan kima da haiba a idan matan. Matan su ba kima su da haibar su yana raguwa idan ma, yana raguwa idan maza. Saboda wannan hikimar da yasa musulunci baya ƙauna ya ga maza da mata sun haɗu shine na farko gaskiya yana rage duk wani haiba na mace, musamman ga su mata. Haka za ka iya kwatanta da macen da kake yawan ganinta da macen da baka cika ganinta ba. To wanda baka cika ganinta ba kafiwa. Ehe. To za ka ga kimarta da wannan nata yana da bambanci da wanda ita kuma kake yawan wato ainihin Ganinta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ake karantar da majalisi na mata, to maza ba za su zo ba. Inda mata suke na maza, inda maza suke mata ba za su zo ba. Abu na shida akwai shine istihbabu tajammul wa tahsini alhay'a lil alim wal muta'allim. Ana so idan mutum zai koyi karatu ko zai karantar, gaskiya ana so ya dinga yin kwalliya, yana cin ado. Saboda lokacin da mala'ika Jibril ya zo, a wani sifa ya zo? La yura alaihi min athari safar, babu wata alama tafiya, fes ka gan shi. Kenan shi ya zo a matsayin ɗalibi, kuma manzon Allah a sadda yake bashi karatun fes yake. Ba yana nufin mutumin zai karantar ya zauna cikin kazanta da sunan me ake cewa, da sunan wai zuhudu, wai yana gudun duniya. A cewa malami zai zauna ya saka wata rawani kaman kallabi, wata babbar riga tun na shekara 3 da suka wuce, ba guga ma, a ce a'a a'a, wannan ba haka musulunci ya tsara ba. A'a, ba a san kuma malami ya ringa shiga irin ta 'yan siyasa, kamar da za ga wasu na yi, shine gasa da ɗaliban ilimi wasu ke yi, manyan kaya, huluna ma sai an dubo wanda ta yi macin dawa. Haka su ma suka zama yau. Da haka madadin ka zo ka saurari karatu, sai ka zo kana kallon kayan malam kawai. Kai, sai ka ga mutum idan ya tashi karatun ba karatun ya fahimta ba, set ɗin da malam ya sa sun burge shi. Da kai malam fa kayan nan fa ya hau fa. Kaga duk karatun bai gane ba, hawan kawai kai ya gane. To gaskiya ba a san malamai da wannan ba, ba a san malamai da zama da kazanta ba, ba a san su kuma da sa kaya na alfahari ba. Su malamai suna abin su ne baina baina. Amma za ka zo ga yanzu abin har gasa yake zama ma. Har gasa ka ga an ɗauko ta uban babban riga. Ni babban riga wani bai burge ni ba, sai sa baka taba ganin da ita ba. An ɗauko wani uban babban riga an saka. Ana tafiya an ɗauko wani katon hula an dora, an ɗauko wani agogo an saka. Da haka in zai fita wa'azi, to sai ya ci wajen minti 30 yana dudduba kayan da suka wannan. Lokacin da yake ɗauka don ya sa kaya bai ɗauka a lokacin research ne. Eh, yaushe za a fahimci wani abu? Har ma gani aka yin kaje taro ba a ganka da manya-manyan kaya ba, baka daraja. To ka mun daɗe ba mai darajan ba. Inda irin wannan shiga kake jira. Inda wannan ne. Wata rana za mu je wajen wani babban mutum. Sai aka ce ka shirya ka sa manyan kaya. Na ce wasu irin manyan kaya? Wai in sa babbar riga? Na ce ban da ita. Haka za a ganda haka a ganda haka. Allah ban da ita. Haka ko ke ta maka bani ma ba sa zan ba. Yawa. Eh, ka sa kaya wanda zai zamanto tsaftataccen kaya ne, ba ana nufin kayan wa kayan alfahari. Kayan alfahari ka bar wa 'yan boko, ka bar wa 'yan siyasa, ka bar musu can, kai ka nemi kaya mai kyau ka saka ka zo karanta. Ba fa ku 'yan boko da ke nufi ba. Eh, ko ba haka ba? Sai irin wanda kaga za ka zan iya fita karatu ka gani da hula ƙwaya ɗaya ta zagaye satin gaba ɗaya, ita kaɗai nake sa, ban da wata matsala. Saboda ni ba wannan nake talla ba, ina tallan menene? Karatun da ake karantarwa shine kawai abin muhimmanci da kuma saƙon da ake isarwa. To yana da matuƙar muhimmanci malami ko ɗalibi ya sifanta da siffa ta tsafta. To wasu za ka ga da sunan ɗalibta ta ilimi sai ya sifanta da siffa ta ƙazanta, wai shi ɗalibta yake yi. A shi yasa kuke zuwa ba ku aure. Ya ce a wannan ba zai iya riƙe mata ba. Ai ita ce dalili. Ce ai da ka je neman aure sai a ce ba za a baka ba. Wannan ustazu ne ai mai tsintsin sama ya ce bare ba mana ƙasa. Su ana ganin shi asha asa a gabara. Ka ci kalliya ka sa kaya mai kyau. Ka sa kaya mai kyau a ganka fes fes ba yabo ba fallasa, to yafi gaskiya. Eh, in ba haka ba za a samu damuwa. In ba haka ba sai ka ga yarinya ga ta mutum ya kirki mahaddaciyan Qur'ani, sai a ce ba za a baka ba. Kuma kai ka fi dacewa da ita, amma an ga yanayinka. Sai a ɗauko wani ɗan iska kawai ko Fatiha bai iya ba sai a ce to ba ta shi ci. Allah ya yi daidai? Ai bai daidai ba. Gaskiya bai daidai ba. Abu na shida, istibabu tajammul wa hasu, abu na takwas kai, hasu shababa ala talabil ilm. Shine kwadai da ɗalibai matasa su nemi ilimi. Matasa in suka nemi ilimi to su za su kara addini. Amma idan aka waye gari harkar nan aka kama harkar duniya, kaga matashi yana da kaya da yake sakawa, da za ka iya lissafa kuɗin kayan Za su iya kai na naira miliyan 2, in ka lissafa kuɗin za su kai miliyan 2. Amma ba yi da littafin naira 500,000. Haka matasan mu malaman ilimi suka zama a yau. Ina littafin ka na naira 500,000? Ina irin su tafsirin Bagawi, ina su tafsirin Tabari, ina su Ibn Kasir, ina Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyya? Duk wa'annan za ga ba su a cikin jerin littafai yanzu. Wallahi abin da ke bani mamaki a yau, ɗalibanmu na ilimi wallahi sun fi mai da hankali game da siyan manyan wayoyi, manyan huluna, manyan kaya. In ka lissafa wa'innan za ka ga ba yi da za ka haɗa duk littafansa ba su kai naira 300,000 ba. Kaga yadda rayuwar ta zo. To wa'innan su za su kara addini nan gaba? Ya za wannan sai kara addini? Malam, na sha in zauna da yunwa in sai littafi. Abu za a bani kuɗi da sunan sai abinci, amma zan iya haƙura da abincin sai littafi. Ban san adadin sauna da ya haka ba. Kullum in ka gana hanyar Kawo, to kar ka ɗauka wani guri na je, ko in ka gana shiga kasuwa kar ka ɗauka siyan hula na je ko siyan riga. Ban taɓa zuwa Kawo da sunan sai riga ba. In ka gana shiga Kawo, akwai wani mai littafi har yanzu yana raye. Can nake zuwa in siya littafai sai in kwaso sun dawo gida. Da haka na yi rayuwa da kaya kala uku. Rayuwar ɗalibta. Saboda ina ganin ƙyashi in cire in sai kaya gwamman sai littafi. So amma yanzu fa mutane yanzu kawai ba ruwansu. Sai an zo ana magana ilimi kuma sai ga kowa shi ya fi kowa baki. Amma ina littafin a ƙasa babu. Ina littafin a ƙasa babu. Ko kuma ga littafin ba lokacin wa karanta su, ko kuma ba ilimin da za a karanta dan ba a tsaya a yi karatun gaban malamai. To gaskiya malam sai ce to dole akwai ɗaitar da matasa su tashi su nemi wa, su nemi ilimi, don gobe su ne wa malaman gobe. Idan kuka lura, kafin mu akwai masu karantarwa shekara 15, 10, 20, su suke gwagwarmaya, amma mafi yawansu ba su raye yau. Mafi yawan wanda suke wannan fagen Allah ba su raye. Kuma ka ɗauka daga Abuja nan ma kawai, a cikin masu gwagwarmayar da'awa mutane da suka rage wanda suka shekara 20 da suka 30 baya, nawa suka rage a masu gwagwarmaya? Allah da dama sun mutu. Su ba suka mai gurbin su yanzu matasa ne. Da haka yana daga cikin matsalar da muka samu.